Tafiyar Fabinho Saudiya na neman rugujewa saboda karnuka, sannan kuma saura ƙiris Tottenham ta rabu da Kane. An gaya wa shugaban Tottenham wato Daniel Levy cewa dole ne dai sai dan wasan nan wato Harry Kane a bazarar nan. Idan ba zai iya shawo kan ɗan wasan England ba, ya kulla sabon yarjejeniya da zama a ƙungiyar. Wani labarin na baiwa Tottenham wa'adi ya sa Manchester United ta sake zama cikin shiri wajen sayan dan wasan Harry Kane. Ita kuwa Bayern Munich da ake da ta yin ta wa ɗan wasan na biyu, tana shirin gabatar da tayi na uku a kansa. A shirye Bayern Munich take ta baiwa ɗan wasan wato Harry Kane kwantaragi na tsawon shekaru 4 masu zuwa nan gaba. Tafiyar Fabinho ƙasar Saudiya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool tana ƙasa tana dabo saboda ɗan wasan na Brazil yana son samun tabbacin tafiya da karnukansa ƙwaya biyu. Chelsea ta gabatar da buƙatar ta na sayan dan wasan Crystal Palace ɗin nan wato Michael Olise, kuma tun dai dan wasan na gaba na gefe na Faransa ɗan asalin Najeriya mai shekaru 21 ya kulla yarjejeniya ta baka da baka da ƙungiyar Blues ɗin. Ita kuma Manchester City na sha'awar sayan dan wasa Olusegun wanda ke tawagar 'yan ƙasa da shekaru 21 ta Faransa, wanda yarjejeniyarsa a Palace ta tanadi sayar da shi a kusan euro miliyan 35. A Hilal za ta gabatar ta euro miliyan 200 akan dan wasan nan wato Kylian Mbappe, kuma ta yi wa ɗan wasan na Faransa ta yin kwantaragi na shekaru 2 da kuma ƙarin albashi na euro miliyan 200 a duk shekara, wataƙila da kuma damar sakinsa bayan shekaru da yawa domin tafiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kamar yadda ɗan wasan yake fatan hakan. Chelsea ta fara kosa da Romelu Lukaku saboda ɗan wasan na Belgium baya son tafiya ƙasar Saudiya, inda yake jiran wata ƙungiya a Turai ta ɗauke shi. Dan gaban Atalanta nan na ƙasar Denmark wato Rasmus Højlund yana sa a kammala maganar tafiyarsa Manchester United zuwa ƙarshen watan Yuni, kasancewa tun da ya cimma sabuwar yarjejeniya da baka da baka da ƙungiyar. Wilfried Zaha zai tafi Galatasaray a kyauta bayan da kwantaraginsa ya ƙare. Kocin Fulham wato Marco Silva ya yi watsi da tayin fam miliyan 40 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al-Ahli ta ƙasar Saudiya ta yi masa, inda ya zaɓi ya ci gaba da zama a ƙungiyar ta Ingila. Chelsea ta sake komawa tattaunawa da hukumar ƙwararru ta Saudiya wato Saudi Pro League akan sai dan wasan na Morocco wato Hakim Ziyech. Dan wasan gaba na gefe wato Callum Hudson dan Ingila mai shekaru 22 na da sake haɗewa da tsohon kocinsa na Chelsea wato Maurizio Sarri a Lazio. Sai dai kuma Fulham na ƙoƙarin ganin ta kasa Lazio a wajen dan wasan nan wato Hudson Odoi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Haka kuma Fulham ɗin da ya shirye take domin ta biya fam miliyan 7 akai dan wasan nan wato Demarai Gray na Jamaica wanda Everton ke son sayar da shi. Har wa yau Fulham ɗin da ta yi watsi da tayin fam miliyan 50 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham ta gabatar mata akan ɗan wasan tsakiyar na Portugal wato João Palhinha. To amma kuma West Ham tana da ƙwarin gwiwa cewa Ajax za ta sayar mata da ɗan wasan tsakiyar nan wato Edson Alvarez ɗan Mexico mai shekaru 25 akan kuɗi wajen fam miliyan 40 a bazaran nan. Atletico Madrid ta danni Paris Saint-Germain domin sayan mata da ɗan wasan tsakiyar nan na Italiya wato Marco Verratti, amma kuma Liverpool na son sayan ɗan wasan. Saboda haka ɗan wasan tsakiyar na Tottenham wato Pierre Emile Hojbjerg na Denmark mai shekaru 27 na ɗaya daga cikin wanda Atletico Madrid za ta nema idan har ta rasa Verratti. Wataƙila ɗan wasan gaban Gianluca wato Scamacca ɗan Italiya mai shekaru 24 ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma idan har West Ham ta sai ɗan wasa wato Divock Origi na Belgium daga AC Milan. Bayan tattaunawa Chelsea akan ɗan wasan gaba na Albania wato Armando Broja mai shekaru 21 ta wargaje. Bayan barin Liverpool a ƙarshen kwantaraginsa, tsohon ɗan tsakiyar nan na Ingila wato Alex Oxlade-Chamberlain na samun gayyata daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Saudiya da kuma Besiktas da kuma Brentford. Usman.
Usman Dembele ya yi watsi da tayin kwantaragin shekara 5 tare da albashin fam miliyan 35 a duk shekara daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr ta ƙasar Saudiya, inda ya zaɓi ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da kuma ragowar shekara ɗaya a kwantaraginsa. Dan wasan tsakiyar na Australia wato Marcel Sabitzer ya fi son tafiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund a bazaran nan bayan zama aro da ya a Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a kakar da ta gabata.